Amma dai ko da ba a kira mu da sunan barayi ba, mu gwamnanmu ne na da ya cuce mu. Aka gan shi yana zuba daloli tun magariba, in ji Alhaji na gudana, ya ce tun magariba yake sai asuba aka daina. Wai har leƙa ƙarƙashin kujera ke wai ya ga ko wata ta faɗi, kan ya tashi ya bar wata a jikin kujerar. Mu yi magaji ya koma kan kujerarsa, zai ci gaba da wannan aikin nasa da ya ɗauko ya ƙarasa. Shi yasa har yanzu wannan shi a zargi yake a gunmu. Za a binciko duk wannan, za a yi hukunci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake a kotu ka fito da shi kana yin bayani a waje, kai ba lauya ba, wannan kuskure ne, domin ba a shiga hurumin kotu. Kotu ita take da ikon ta ba da bayanai kuma a cikin kotu. Duk wanda ya fito waje ya bayanin abin da aka tattauna a kotu, shi ba alƙali ba. To ai kaga wannan bisa doka da oda, su alƙalan in suka ji shi za a yi ƙoƙari a kamo shi domin a hukunta shi. So da kowa ya sani a shari'a da ake yi a national na zaɓen shugaban ƙasa, babu yadda Atiku Abubakar ɗin taka mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa bai ba na cewa a ba su dama su dinga nuna live, ma'ana live ɗin shari'ar da ake yi. Amma haka kotu ta yi hukunci cewa ba za a ba su dama su dinga nuna zaman da ake a kotu ba, saboda ba daidai ba ne. To kaga wannan shi sa wanda ya fito yana wannan maganar cewa kaza kaza, ya kaga tun ma ba a je ko ina ba, sai mu ce wannan mutumin kawai ka rabu da shi, barka da dare ne.
Barka da dare kamar yaya?
Eh, masu hankali sun san me nake nufi da barka da dare. Ka san an ce barka da dare, mai hankali sai barka da rana kuma an san akwai barka. Yanzu ka kai ai barka da rana ne, gashi muna hirar nan da kai kana watsaki. Shi ko barka da dare da yawa za ga ba a watsaki yake ba. Na biyun su kuma shine ita shari'a ai mace ce da ciki, ba a san me za ta haife ba. Amma duk da mu cikin ikon Allah mu ne mata hangen za ta haifi ɗa namiji santalele fari bafulatani mai kyau.
Suna ganin cewa ai sun tanadi duk wasu hujjojinsu a hannu wanda suke ganin cewa za su iya karɓar gwamnati.
Mai kama da gwamnan jihar Kano na yanzu. To ai sai su je su kai wa kotu su gaya mata. Kuma abin da nake so in dawo shine a waɗannan aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi na ruguje-ruguje, na cewa da yawa kun ji bayanin da mai girma gwamna yi, filin nan da yake tsakanin Legal da Polytechnic, da yawa kaso 70% na matar tsohon gwamna ne, Profesa Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, da surukai da 'ya'ya, kaso 70%, wanda kuma wannan shi yasa muke dushewa. To duk ma ba wannan ba, da yawa gamna yana ceccefanar da gurare. Yanzu na so a ce na to da wata takarda, ina da ita a gida, court of order ce da aka bayar wadda zai sai da tashan nan ta Kano Line tana Ibawa. Ya je sa ta a kasuwa zai siyar. Daraktan da yake wajen a yanzu shine daraktan yana nan, ba zan faɗi sunansa ba, shine ta ƙarƙashin ƙasa ya je ya haɗa kai da lauyoyi, dama shi ma barista ne, aka ba da court of order ta ɗaya da ta biyu, aka dakatar da shi. Da yanzu ya ce fa da ashe har ma wai muna jin kishin kishin ya karɓi miliyan 150 ba dan an dakatar da wanda kuma daraktan da yake nan wajen dama ya yi aiki da mu 2011 zuwa 2015.
Duk wannan zarge-zarge
Da ya zo ya kore shi ya kai shi wata ma'aikata mutuware, sai da ya kashe tashar Kano Line ya ga ba komai a cikinta. Shine yanzu da ya ga an haɗa sun faɗi zaɓe, ya san manda za mu da shi, shine sai dawo da wannan darakta, saboda shine zai iya tada wajen. To saboda haka na son ɗauko ta. To gurare da yawa Ganduje ya ce fana kuma ya ce fana wa da kansa.
Wannan duk zarge-zarge ne ake yi, ba a da
Yanzu ya wuce zargi, tunda har mai girma gwamna ya yi bincike ya tabbatar, ya yi bayani da kansa. In an ce zargi, abin da ba a yi bincike an tabbatar ba. Abin kwa da ya fito fili aka samu record a hannu, to ya wuce zargi. Illa iyaka kawai abin da ya rage yanzu mai girma gwamna, tunda insha Allah gobe za a rantsar da kamishinoni, sai a tattara abin da yake da akwai sai a kai shi ƙara kotu, in ya so a kirawo shi a yi masa shari'a. Kuma na tabbata alƙalai za su yi masa adalci, su ɗaure shi su kai shi kurkuku nan da Buhari ya yi. Dama Buhari ya yi kurkuku a ya ce ya yi mana, aka yi mana wani tambari ake ta to mu 'yan Kano kenan barayi ne mu, Da aka yi mana kurkuku, wata jiha ma da ya musu gidan mahaukata, aka ce wai su yana nufin mahaukata ne su, ba zan faɗi sunan jihar ba. To amma dai ko da ba a kira mu da sunan barayi ba, mu gwamnan mu ne na da ya cuce mu. Aka gan shi yana zuba daloli tun magariba, in ji Alhaji na gudana, ya ce tun magariba yake sai asuba aka daina, wai har leƙa ƙarƙashin kujera ke wai ya ga ko wata ta faɗi, kan ya tashi ya bar wata a jikin kujera. To wannan abin da ya wallahi ya cutar da mu jihar Kano. Shi sa da aka bashi darakta campaign a wata jiha a kudu, yana isa garin sai ga majigi ina yawo olle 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 olle, shi kuma yana haka yana zuba daloli. Kaga wannan abin ba iya shi ya taba ba, wallahi mu jihar Kano aka cutar.
Wannan yana ƙarƙashin bincike.
Eh, wannan na san yana ciki, shi isa ma yau mu yi magaji ya koma kan kujerarsa, zai ci gaba da wannan aikin nasa da ya ɗauko ya ƙarasa. Shi yasa har yanzu wannan shi a zargi yake a gunmu. In Allah da kuma muhitin da ya koma kujerarsa yau ɗin nan, to insha Allah ga ta kuma Laraba ranar sa'a za a binciko duk wannan, za a yi hukunci. Kuma duk yanzu a mataki na ruguzau muke yi, ba mu zo matakin tsige-tsige ba da mammai da mutane. Da za mu zo matakin mu cire wannan, mu cire wannan, mu mai da wannan, mu mai da wannan. Duk yayi kore-koren wasu a ma'aikata. Akwai permanent secretaries da ya kore su da yawa, waɗanda ya hana su fensho da gratuity, sai da su kai tabbatar da za su yi wani a kotu ya dawo da su, za mu dawo da su aiki.